Ta'ala wa barakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka, muna gaishe da farkon namba, ƙarshen namba, tsakiyar namba. Muna gaishe da manya-manyan malamai da waliyai da suke cikin wannan gida mai albarka. Na kuma sake dawowa insha Allah ɗauke da wani mujarrabin sirri don taimakon 'yan uwanmu mata ko kuma taimakon 'yan uwanmu mazaje, wanda mutum yake zuwa da niyyar aure kamar zai aure ta, wata har sai ya yaudare ta sun saba tare da shi, daga nan kawai sai ya zo ya tsallake sai ya gudu ya bar ta bayan sun saba. Wasu ma Allah ya kiyaye, sai bayan sun yi wani abu na lalata ko wani abu sun ci amanar mace, sun hana ta tsayawa da kowa sai su, sai ta amince ta yarda da su, ta aminta da su. Wasu ma har sai an je ga a gidansa an sani, amma wajen maganar turowa sai kaga yaƙi, sai kaga an yi an yi da shi insha Allahu yaƙi zuwa. To ita in dai an samu ɗaya daga cikin wannan, koko a'a ka gama yi wa mace hidima, sai da ka gama yi mata hidima lokaci guda kawai ta zo ta guje ka, koko a'a ka ce zaka tura gidansu tana ta yi maka hanya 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 hanya, to insha Allahu ga hanyar da za a bi bi iznillahi ta'ala. Ko da yaudara mutum ya zo wallahi sai ya aure ki. Haka kuma ko da yaudara mace ta karɓi abin hannunka ta ce tana son ka, to insha Allahu sai ta aure ka, ko tana so ko ba ta so. Wannan sirri ne na mallakar mace da aure, yana da hanya kusan kamar aikin ɗaurin aure da muka sa a baya, to amma ba irin waccan hanyar yake da shi ba. Kuma wannan sirri ne wanda insha Allahu mace duk inda ka ja ta ko ka ce mata ta je, zaka juya ta duk inda kake so, zaka sarrafa ta duk yadda ka so, za kuma ka sarrafa, za ka faɗa mata duk abin da kake so, kuma kowane irin umarni ka bata insha Allahu za ta bi wannan umarnin ba tare da jayayya ba. To insha Allahu idan za a aiwatar da wannan sirri, ba kuma sirri ne mai wahala ba, amma saboda haɗarin da yake cikin wannan sirri, gaskiya ina ganin sirri ne wanda kusan kamar yana daga cikin sirrin da zamu ce bai kamata a buɗe yadda za a yi amfani da shi ba, saboda kada wani ya mallaki 'yar mutane da zummar za ta zo gidansu ko zai zo gidansu ya zamana kuma ya zo ya mata wannan. Amma za mu faɗi hanya ɗaya, sauran hanyoyin kuma wajen muguwar mallakar macen ina ganin za mu yi haƙuri ga wanda ya neme mu. Idan muka ga akwai yiwuwar yana da nutsuwar da za mu iya sawa, za mu iya faɗa mashi yadda abin yake, insha Allah sai a faɗa. Amma hanya ɗaya za mu faɗa a kan shi, amma yana da hanya uku ne akan mallaka ga waɗanda suke cewar sun yi mallakar mace ko matar wadda za su aura ta ƙi. To ita wannan sirri, shi wannan sirri ana rubuta wannan sirri kamar yadda kuka gan shi wajen mace komi nisanta, komi nisan garin da take, insha Allah sai ta zo zuwa gare ka. To ana rubuta sirri ne kafa 7 a sha har sati ɗaya. Za a sa sunanta sama, nashi shi wanda take son nan ƙasa, nata cikin mi'ara. Cikin mi'ara ɗinnan da kuke ganin shi guda 5, to ana haɗawa da ƙasar gurbin kaza inda ta yi kwanci ko inda take ƙinƙisa, insha Allah su ne ake haɗawa. Sai kuma ƙasa guda ɗaya wadda ita ce dai insha Allah za mu yi magana a kanta. Amma gaskiya tsakani da Allah, saboda yadda sirrin nan yake da haɗari, kada 'yar wata ta baro wani gari mai nisa ta zo gurinka. Don saboda al'amuran duk da gidaje na ina da dokokin plus 18, duk wanda shekarar shi bata kai 18 ba ma kar ya shiga. Dan ina da wannan dokar, kusan duk nakan bi gidaje na na sa irin waɗannan abubuwan. Amma da Allah ai haƙuri ƴan uwa, wanda yake da waɗannan damuwar kuma ya san tsakanin shi har ga Allah a wurar mace zai ba wai yaudara ko wani abu ba, to da Allah ya mun magana, kai kira ni a waya, insha Allah zan faɗa mishi ɗayar mahaɗin abin da za a yi amfani da shi, da kuma wanda ake rubutawa da daddare a tasa kai da shi, wanda komai nisan inda mace take, to daga lokacin ita kuma ta gama bacci, ba abin da za ta yi tunani ko ta so in ba kai ba. In kuma na ta zo garin ku ne, in ka samu layar ka sakale ta a samar ƙofar ɗaki a duk inda kake, duk duniyar da take, insha Allah sai ta kawo zuwa gare ka, sai ta zo gurin ka don ta ganka. Haka wanda ake musu dokokin ba za su ga wacce za su aura ba, ko kuma wacce aka mijin saurayin ta yi mata alƙawari bayan ya yaudarar da ita kuma ya gudu ya barta, da Allah ga mujarrabin sirri ba kuma sirri mai wahala ba insha Allah. Dan neman ƙarin bayani ana iya kira a 08130010609. Mai magana Alaramma, wanda aka fi sani da Barista, wanda ake malakabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria. Ai haƙuri, wannan shine sirri na na farko da na sa ban sake shi ba, sabida akwai sirrin da muka sa na bobuwar godiyan nan, wadda wasu da dama sun so su aikata abubuwan da bai dace ba. Abin yana dawo mana, musamman ga hadamanmu suna kawo mana ƙorafi akan hakan. To shi sa wannan ya ma fi shi hatsari ne akan mallaka.
Dan Allah ya haƙuri, ba mu ce za mu hana kowa ba, kuma ba mu buƙatar hadiyar komai ko kowa in ba addu'a ba. Ga duk wanda Allah ya da rabon shi kuma muka ga ya cancanci a bashi, insha Allah za mu saki sirrin za a bashi. Eh, amma da Allah ya haƙuri, wanda ya san ba almajiri ba ko shekarun shi bai kai ba ko kuma ba aure ba, muna da cikakken ilimi na binciken da in ya kira ma ba za a bayar ba, zan kai tsaye za mu ce mishi ya haƙuri, ba za a bashi ba. Eh, insha Allah.